Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. So barkanku da zuwa part 2 na wannan bidiyon, wato yanda za ka fara samun $10 daily da wayanka kacal, kuma za ka yi amfani da shi ba sai ka yi amfani da laptop naka ba, wayanka ya ishe ka. So a wannan bidiyon, ko kuma in ce a previous video part 1 kenan, na nuna muku application da za mu yi amfani da shi wurin cimma wannan burin namu. Sannan kuma ba wai ma na nuna muku kaɗai ba, na muku bayani akan wannan abun da za mu riƙa yi domin mutum ya riƙa making $10 daily. Saboda wannan abun ne mafi yawan mutane suke yi amma ba a san yadda suke yi ba, ko kuma kun san ana yi amma ba ku san ya ake yi ko kuma menene gain na abun nan da suke yi ba. In kuma ma baka sani ba, to zan nuna ma A to Z, wato step by step, yanda kai ma za ka fara making a wannan part 2 kenan. So a part 2 ɗin nan, ko kuma in ce a part 1, na yi bayani game da application ɗin kamar yadda kuka sani a Binance na ce. So ga application ɗin nan Binance. So idan baka riga ka kalla part 1 ɗin nan ba, ka je ka kalla part 1 ɗin, ka duba video na bayan wannan bidiyon da kake kallo shine part 1 ɗin. So wannan da kake kallo yanzu shine part 2. Sannan ka duba description na wannan bidiyon, za ka ga link na part 1 ɗin. So a part 1 ɗin na yi bayani sosai sosai game da wannan abin da za mu riƙa yi ɗin. So don haka idan baka kalla part 1 ba, ka je ka kalla part 1 ɗin saboda zai amfane ka. Ta yiwu za ka ce eh, ai kai ka riga ka san application ɗin, eh, still ka je ka kalla saboda me? Baka san ko akwai bayanin da na yi a ciki wanda ƙila idan baka bi shi ba ko kuma idan baka san kanshi ba zai iya zama ma ko wani rikici a wannan abin da muke so mu yi ɗin. So bari mu shiga kai tsaye zuwa ga abin da ya kawo mu. So ga application ɗin nan. Kamar yadda kuka sani, a part 1 mun riga mun yi registration. Mun san mun ɗan duba overview na application ɗin, kuma kamar yadda na gaya muku a part 1 ɗin, abin da kawai za mu riƙa yi a wannan shine za mu riƙa zuwa daga home zuwa wallet. Home, wallet shine kawai. Duk wani abu ku bar shi, ba abin da ya kawo mu ba kenan. Abin da kawai ya kawo mu shine me? Daga home wallet, home wallet shine za mu riƙa yi. So kamar yadda na ce muku a part 1 ɗin nan, abin da za mu riƙa yi shine za mu riƙa yin arbitrage ne. Wannan arbitrage ɗin mafi yawan mutane sun san da shi amma ba su san ya ake samun kuɗi da shi ba ko kuma a wane method ake amfani da shi. So wannan abin da nake so na koya muku abu ne wanda ni na yi shi tun 2021, 2022, na yi abun nan kuma na samu kuɗi da shi. But due to waƴansu abubuwa, ko kuma in ce ka san as you are going za ka riƙa samun waƴansu abubuwa wanda ƙila za ka bar waƴansu abubuwa da kake yi da. So abin da ya sa na kawo muku wannan shine mafi yawan mutane da daɗewa ana ta tambaya na game da wannan abun. Amma tun da ba wai ana so ana sharing ba ne. Kamar yadda kuka sani, wannan abun da zan nuna muku yanzu ba a gaya ma mutane. Ba wai ma ba a gaya ma mutane ba. Kun san ana yi amma ba ku san ya za a yi ba, ko kuma duk wanda ka tambaya ma ƙila ma ya je ya gaya ma hanyar da za ka ɓarar da kuɗinka ma. Amma a wannan da zan koya ma risk free ne, ba maganar risk a ciki. The only risk da za a ce yake cikin wannan abun da zan koya ma shine idan kai da kanka ba ka sa ido ba, shine risk ɗin. Amma duk wani ka ce ka sa kuɗinka, kuɗinka ya zube ko ya gudu, irin kamar a ce wai kana forex kuma ba wani risk a ciki. Wannan abun kuma kana kwance za ka riƙa yin shi da wayanka kacal. So bari mu shiga kai tsaye kada in cika ku da surutu ko kuma kada ku zo ku ga ko bidiyon ya yi tsawo da yawa. So kamar yadda na gaya muku a part 1 ɗin, in baka kalla ba ka je ka kalla. A part 1 na gaya muku abin da za mu riƙa yi daga home zuwa wallet, home zuwa wallet. So yanzu abin da za mu riƙa yi shine za mu riƙa siyan crypto ne ta P2P. Idan mun siya crypto ta P2P sai mu kuma mu siyar. Za ku ta ya mutum zai siya ya siyar? Ai kowa ma zai iya. Kowa zai iya da a ce ana samun kuɗi haka ne, ai kowa ma zai iya, ba ma sai ya hau kanmu ba. A'a, ana samun kuɗin, ba ka san yadda ake yi ba ne, amma bari in kai ka. So yanzu yanda za ka riƙa siya shine za ka je ka zuwa kamar yadda na gaya muku home da wallet. So in ka zo wallet, duk lokacin da kake so ka fara kawai za ka zo wallet. Idan ka zo wallet sai ka je wurin nan, ka ga akwai overview, akwai spot, akwai funding. So in ka zo wallet za ka ga nan zai kawo ka overview. So abin da kawai za ka yi shine funding za ka riƙa zuwa. A funding ɗin nan kun gani ga abubuwan, in ka duba funding za ka ga nan ina da $0 da makamancin haka saboda babu kuɗi a cikin funding ɗin ne. So yaya za ka fara samun kuɗi da funding ɗin nan, wato da Binance ɗin nan? So in ka shigo, kamar yadda nace, za ka riƙa siyan dala ne. In ka siya dala ta P2P, kai kuma sai ka siyar ta P2P. Business naka kenan. Za ka siya dala ta P2P ka siyar ta P2P. Kuma za ka iya farawa da as low as nawa kake da shi. Kamar yadda na gaya muku kuma the risk is free. The risk is free. Duk da cewa kun san mafi yawan mutane suna da raina riba. Za ka ce ƙila Per transaction kana samun riba maybe 200, 300, 400, za ka ce, "Kai, wannan yayi kaɗan." Ina gaya ma, idan har ka bi abun nan wanda zan nuna ma, wato kana yi, kana yi, kana yi, kamin ka sani in a day za ka tara more than ma $10 ma baka san ka tara ba. Kuma ka tara $10 ɗin ma kuma da wayanka, ba wai kuma ka je ka yi risking kuɗinka ba ne. Ina fatan kun gane. So the trick is P2P za ka riƙa yi. Menene P2P? P2P ɗin nan peer to peer kenan. Lokacin da Nigeria ta yi blocking, wato na Nigeria from transaction na crypto. So sai aka zo da method, wato method da mu kuma 'yan Najeriya ko kuma wasu ƙasashe da irin ba su iya siyan crypto, method da za su iya amfani da shi su sayi crypto shine P2P, wato peer to peer. Menene peer to peer? Peer to peer shine misali yanzun nan kai kana so ka siya crypto, ko in ce kana so ka siya dala, amma kuma ba za ka iya siya da katinka ba. Kun gane? Kuma ba za ka iya bayan da za a yi ka siya dala da katinka na Najeriya. The only method za ka yi amfani da shi shine idan wani yana da dala sai ya tura ma, kai kuma sai ka tura mai kuɗi. Ban san ko kun gane magana na ba. Wani yanzu misali akwai Mr. A da Mr. B. Mr. A yana so ya siya dalan, yana so ya siya $100. Kai kuma Mr. B kana so ka sai da $100. Abin da za a yi shine kai Mr. A da zai siya dala zai tura ma Mr. B kuɗin dala 100. Shi kuma Mr. B sai ya tura mai dala 100 ɗin. Ban san ko kun gane ba. In the sense that ba za ka iya siya da katinka ba. Ba za ka iya amfani da kowane banki ka siya dala ba. The only thing shine wanda ke da shi ya siyar ma, kai kuma sai ka siya ka bashi kuɗin. So shine peer to peer. So ga shi nan, bari mu shiga. In kuka zo wurin wallet, za ku zo wurin funding, sai ku je P2P. So a P2P ɗin nan kun ga akwai abubuwa guda biyu da za ku lura ko kuma guda uku da za ku lura da shi a nan. Kun ga na farko shine akwai sell. Na biyu shine akwai buy. Na uku kun ga akwai P2P. Na huɗu shine akwai currency pairs. Abubuwa guda huɗun nan su ne za ku riƙa lura da su a wannan peer to peer transaction ɗin. Wanda ya saba da siyan dala a to ta peer to peer, wannan ba zai zama mai sabon abu ba. Ina fatan kun gane. So yanzu abin da za mu riƙa yi, kamar da na gaya muku, za mu riƙa siya ne. Yanzu kamar yadda kuka gani, idan ni ina so in siya dala yanzun nan, kaga zan zo wurin buy, nan wurin buy ɗin nan. Zan zo wurin buy sai in zo in siya wurin wannan da ke so ya siyar. Shi wannan da kuka gani shi yana da dala ne yana so ya siyar. Shi yasa kuka ga ni da zan siya a wurin buy zan je zan siya daga wurin shi. So in kun lura za ku ga ya ce shi ga kuɗin da yake so ya siyar per dala. Yana so ya siyar a kowane dala ɗaya. Yana so ya sayar da shi at the rate of 1192.93, shine yake sayar da dala ɗayan shi. Kuma sai ya ce limit na shi idan ba za ka siya daga 100,000 ba, ba zai siyar ma ba. Ban san ko kun gane harkan peer to peer ɗin nan ba. A peer to peer yanzu wanda ke so ya siyar zai iya sa ƙa'idan shi ya ce to shi yana so ya sayar da dala 1,000, amma kuma ba zai siyar da dalan ba sai wanda ke so ya siya daga dala 100 zuwa sama. Ina fatan kun gane. Bari mu je ƙasa kuma ku gani. In kuka duba wannan, shi kuma ya ce shi yana so ya siyar ne at the rate of nawa? 1192.99 per dollar. So kowane dala ɗaya zai sayar ma da shi 1192, kowane dala ɗaya. So kowane dala ɗaya kenan. So sai kuma ya ce ga limit nashi, ba zai siyar ba sai idan za ka siya daga nan miliyan 1. In ba wai za ka siya dala na miliyan 1 ba, to shi ba zai siyar ma ba. Misali in ka zo yanzu kana sauri kana so ka siya $10, to ka ba za ka iya siya da wannan ba, ba za ka iya siya da wannan ba. So da ya ba da limit nashi, ya ce me limit nashi daga dala 100, wannan ya ce limit nashi daga miliyan 1. Kun ga wannan shi ma ya ce limit nashi daga dala 100. Haka za ka riƙa ganin su. In kuka duba wannan, shi ma limit nashi daga 300,000, wannan limit nashi daga 200,000, wannan limit nashi daga 20,000 zuwa 479, wannan ya ce limit nashi daga 100,000, wannan ya ce limit nashi daga 30,000, wannan ya ce limit nashi daga 30,000 shi ma, wannan limit nashi 200,000. In haka za ku riƙa duba kun gani. Akwai abin da nake son ku lura a nan, abin da mu kuma za mu yi amfani da shi mu riƙa samun kuɗi kenan, wanda mafi yawan mutane ba su san cewa ana yi ba. So ku lura da wani abu. Kun ga yanzu muna duba kowanne. Yanzu misali yanzu ni da nake bidiyon nan, na zo ne ina so wato in siya $20 kawai.
$20 shine buƙata na yanzun nan. To kun ga duk waɗannan na saman nan ba zan iya siya daga wurinsu ba. Saboda me? Su sun sa limit wanda ba zan iya siyan $20 ba. Kun gani? Bari mu ta zuwa. Kun gani? Wannan ya ce shi in ma ba za ka siya daga 9 million ba, shi ba zai siyar ma da ko dala ɗaya ba. So bari ku kun gani, in kun lura za ku gani 50,000. Kun ga babu wanda za ka samu yauwa. To sai wannan yanzu na je buy, misali yanzu na je buy, sai na sa, na zo wurin fiat ɗin sai na sa $20. Kun gani limit ɗin ya kai. So zan iya siyan $20 wurin wannan. So amma in kuka lura za ku ga $20 shi zai iya siyar ma daga $20 zuwa daga na 10,000. In kana so ka siya dalar 10,000 zai siyar ma zuwa na 621. So kun ga wannan da sauƙi. Ina fatan kun gane. Shi yasa za ku ga in kuka lura, ina son ku lura da wani abu. Kun ga overall trade nashi 6,000, 6,084 ko in kuka lura wannan 3,000, wannan 800, wannan 8,000. So yayi depending dai, amma ba wannan ya kawo ba. Abin da nake so ku lura da shi a nan shine ku lura da dalan nan na ƙasa, limit ɗin nan. Limit ɗin nan is very important. To wurin limit ɗin nan ne za mu riƙa taking profit. Wurin limit ɗin nan ne za mu riƙa samun kuɗi. Ina fatan kuna ganewa. So bari mu riƙa zuwa dai. Kun ga wannan shi zai sayar a daga 10,000. In kun lura 100,000, wannan ya ce shi daga 3.5 ma shine limit nashi. In ba za ka siya daga dala na 3.5 ba zai siyar ma ba. Haka kun ga wannan shi ma ba za ka siya daga 400 ba. So in kun lura da wani abu a nan za ku ga cewa ba a samu waɗanda za su siyar da dala daga na 10,000 zuwa sama. Ba ma 10,000 ba, daga na 5,000. Bari mu je ku gani, kamin ka samu wanda zai siyar ma da dalar 5,000 yanzu sai ka ji jiki. To ƙila wani shi kuma yana son dala ne 5,000 kawai yake da shi, yana son dala. Ina fatan kun gane. To kun ga duk nan ba zai iya siya wurinsu ba. Saboda me? Babu wanda zai siyar ma da dalar 5,000. Kun ga wannan shi ma in ba daga 10,000 ba ba zai siyar ma ba. Wannan ma ba 10,000 ba ba zai siyar ma ba. Ina fatan kuna ganewa. Kun gani? Kun gani? Ina fatan kun gane. Kuna gani ai. Kuna gani. Dukka kamin ka samu wanda zai sayar ma da dalar 5,000 to sai ka ji jiki. To a nan ne mu kuma za mu yi wani abu da ake kira arbitrage wanda ba a san da shi ba. So yanzu mu kuma inda za mu samu kuɗi da wannan abun shine, mu abin da za mu riƙa yi shine za mu riƙa sa ad cewa za mu siya dala wurin mutane. Ina fatan kun gane. Wato ko in ce za mu siyar da dala ko kuma za mu siya. Ina fatan kun gane. In the sense that buy ɗin nan, idan mutum ya zo zai siya dala, za mu ce to mu za mu siyar mai da dala. Za mu siyar da dala daga 4,000 ma mu za mu riƙa siyarwa. In kana son dala na 4,000 za mu siyar ma. In kana son dala na 3,000 za mu siyar ma still. Ina fatan kun gane. So inda mu za mu riƙa samun profit kenan. Kun ga su sun ce su daga dala 100, daga 100,000. Mu kuma za mu ce in kana son dala ko na 2,000 za mu siyar ma. Amma menene inda za mu samu kuɗin shine za mu sa price namu ya ɗan zo ƙasa. Wato kun ga idan mutum ya yi buy, kai za ka siyar mai kenan. I don't know if you are familiar with P2P. In baka san kan P2P ba, bari in ƙara bayani. Wasu sun riga sun sani, shi yasa bana so na faɗaɗa bayani. Amma saboda wayanda farkon zuwan su ma Binance kenan ba su ma san menene P2P ba, bari in yi bayani. Yanzu a buy ɗin nan, wannan da kuka gani Ogunyo ɗin nan, shi yanzu ya yi placing advertisement ne cewa zai sayar da dala. Shi yasa kuka ga buy a nan. Yana da dala ne a cikin wallet nashi zai siyar. To dai sai ya ce shi ba zai siyar ma da dala ba sai idan za ka siya daga 100,000. Kun gani? Haka za mu riƙa zuwa. Wannan ya shi ma yana da dala ne, ce zai siyar da dala ne amma ba zai siyar ma ba sai idan za ka siya daga 20,000. Kun gani? Haka za ka riƙa ganin su har zuwa ƙasa. So bari mu je wurin sell. To wurin sell ɗin nan shine kai kuma idan za ka siya wurin mutane. Yanzu kun ga wannan shi yanzu misali ina da dala ne ina so in siyar. Ya ce to shi ba zai siya dala a hannuna ba sai zan siyar da dala daga na 10 million zuwa sama. In kun lura 10 million, 15 million, 8 million, 7 million, 8 million, 7 million. Kun gani kamin ka samu wanda yanzu misali ina da $10 a cikin wallet ɗina ina so in siyar, kamin in samu siyar da shi sai na sha wahala. To nan ne mu kuma za mu riƙa taking profit. Za mu yi taking profit daga buy, wato idan muna da dala a cikin account namu. Sannan za mu yi taking profit daga sell, wato idan wani na so ya sayar da dala. Bari nuna muku yadda abun yake. So yanzu bari mu fara da buy. A buy ɗin nan shine za mu riƙa cewa okay, za mu riƙa irin in muna da dala cikin wallet namu kenan, za mu riƙa siyar ma mutane at Mu ce okay, idan kana so ka siya daga 2000 zuwa 15,000 za mu siyar ma. To 2000 zuwa 15,000 ɗin nan za mu siyar ma ko, amma za mu saka price namu ya zo ƙasa tunda siya za mu yi wurinka. I don't know, sorry, za mu siyar ma ne. Idan za mu siyar ma, ka ga yanzu nan, yanzu buy ɗin nan, idan na je buy, wannan mai account ɗin nan, wannan da na clicking buy, add buy nashin nan, shi yana da dala ne yana so ya siyar mun. Kun gane? To idan yana so ya siyar mun, kun ga price da ya ce zai siyar mun nan 193.00 shine zai siyar mun da per dala. Kuma ya ce in ba zan siya daga 100,000 ba ma bar shi ba zai siyar ba. Yanzu na zo na ce ina son sayi dalan 20,000. Kun ga za a ce me ce minimum limit is 100,000. So mu yanda za mu yi taking profit a nan shine mu za mu riƙa sa ad ne. Mu ce duk wanda ke so ya siya dala daga na 2,000 za mu siyar mai zuwa 15,000. Abin da ya sa na sa limit 2,000 zuwa 15,000, saboda ni abin da nake ta lokacin nake ta arbitrage kenan. 2,000 zuwa 15,000, 2,000 zuwa 10,000. So yanzu idan mutane suna siyarwa at the rate of 100, 1,193 suke siyarwa, to mu za mu sa okay, za mu siyar 1,195. Kaga mun ƙara 2 naira. Still ina tabbatar muku mutane da yawa za su siya wurinmu. So da akwai mutane da yawa da suke so su siya na 2000, na 3000, na 5000, amma za ku ga ba su iya samu sai sun sha wahala. To mu inda mu kuma za mu riƙa taking profit ɗin kenan. Ina fatan kun gane. Dan 2 naira, 3 naira, 2 naira, 3 naira za mu riƙa ƙarawa a price namu na sama, to wurin ne kuɗin mu zai riƙa fitowa. Ba wurin kaɗai ba, sannan kuma a wurin description ɗinmu za mu ce okay, idan za ka siya muna charging 50 naira na transaction fee. 50 naira transaction fee. Idan za ka siya ka siya, ba za ka siya ba ka bari. Abin da muke sawa abu za mu sa transaction fee ko 30 naira ko 50 naira. Kaga in ka ƙara da 2 naira da kake sakawa a abun nan naka, a price naka, plus wannan fee da kake ƙarawa, wato na transaction fee ɗin, za ka ga ka ɗai making wani abu per kowane transaction da za ka yi. Ban san ko kuna gane magana na ba. Yanzu misali mutum ya zo ka yi placing ad ɗin, ya zo zai siya wurinka ka daga 2000 ya ce zai siya na 5000. So na 5000 ɗin in za ka tura mai, in me sunan shi, in za ka yi mai releasing, wato za ka yi charging nashi. Ina fatan kun gane. Za ka yi charging nashi. So yanda abun yake kenan. Yanzu bari in ba ku misali. Duk na cika ku da surutu, ƙila ma wasu ba ganewa suke ba. So amma bari in ba ku misali. Yanzu idan kana so ka yi, in ka zo wurin kamar yadda na gaya muku, in ka zo wurin wallet sai ka zo P2P. A wurin P2P ɗin nan za ka zo wurin, kun ga akwai P2P, akwai home, akwai order, akwai menene, akwai ads, akwai profile. So farkon abin da za ka yi shine za ka zo profile. Idan ka zo profile, ka tabbatar cewa ka canza wato sunanka, ka sa suna unique suna. Za ka zo wurin nan. Kun gani na riga na canza, so ba zan iya canzawa ba. Za ka zo ka yi clicking nan wurin. Wato idan ka yi clicking nan haka sai ka canza sunan. In ka canza sunan ka tabbatar dai you are verified. Za ku ga an ce email, SMS, KYC verified. So sai ka zo. Abu na biyu da za ka sa a nan shine za ka zo wurin payment method. Nan payment method, za ka je payment method. In ka zo payment method, za ka yi adding payment method. Ta ina kake son mutane su riƙa biyan ka? Idan mutum zai sayi crypto wurinka, wani kuɗi kake so a riƙa biyan ka? Like wani banki kake so a riƙa tura ma kuɗin? So za ka sa bankin da ka san cewa duk lokacin da aka tura ma kuɗi za ka ga alert. Ba ma za ka ga alert ba, za ka iya duba mobile bank naka ka gani ko kuɗin ya shigo ko bai shigo ba. Saboda a P2P ɗin nan akwai scammer sosai. Wani zai ce ya tura ma kuɗi, sai ka sake mai coin ka ga ashe bai tura kuɗin ba. So don haka sai kun yi taka tsantsan. To nan ne nake ce muku risk ɗin kenan. Risk ɗin da kawai za ka riƙa facing kenan shine me wurin tura kuɗi ko receiving kuɗi. Wani zai ce ya tura kuɗi ashe bai tura ba. Kai kuma za ka ce to tunda yana sauri za ka yi mai releasing coin. So za ka zo nan wurin sai ka sa payment method. In ka zo wurin payment method sai ka yi selecting banki naka. Za ka yi sa in Access Bank ne, in Ecobank ne, ka yi selecting bank naka. Idan baka gani a nan ba sai ka zo wurin all payment method sai ka yi searching bank inda kake so. Za ka yi sa maybe Wema misali. Kun ga Wema Bank. In ka yi clicking Wema Bank zai ce zai full name naka da ke kan Binance zai nuna ma a nan, sai ce ka sa account number. In ka sa account number sai ka yi confirm.
Sai ka yi confirming kenan. So ba zan yi confirm ba saboda already ina da me sunan shi, na riga na sa ne, ko kuma in ce bari dai in sa ma PalmPay misali. Bari in sa PalmPay. Kun ga in zan yi adding payment method, zan zo sai in sa PalmPay account number ɗina. Yanzu misali account number ɗina kenan 7081. Wannan ba account number ɗina bane fa, na dai sa ne irin misali na bayar. Sai in je continue. In na je continue, zai ce in yi verifying. Kun ga zai ce in sa passkey, wato zan sa fingerprint ko kuma in sa code ɗina. Yanzu fingerprint zan saka. So kun ga payment method added successfully, kun gan shi nan. Kun gani? So yanzu zan iya selecting cikin wayannan payment method ɗin gabaki ɗaya. Idan mutum na so ya tura mun kuɗi, ta ina ne zai tura mun? Kun ga zai iya tura mun ta PalmPay, zai tura mun ta Vodafone. Wannan ba sai na muku bayanin shi ba saboda wani arbitrage ne daban. Zan zo yin video a kan shi yanda za ka riƙa siya da siyarwa a Ghana kana samun kuɗi. Amma ba shi ne ya kawo mu ba. In kun lura, Vodafone Cash ɗin nan da MoMo account number ɗin nan dukansu abun nan na Ghana ne. Details na Ghana ne. Zan zo yin video a kan shi amma dai ba yanzu ba, maybe next time. Kuma wannan video da abun nan na Ghana ɗin nan gaskiya ana samun kuɗi da shi, but gaskiya ba abun da ya kawo mu yanzu ba kenan. So abun da bari mu ci gaba dai. So yanzu kun ga na sa Access Bank, na sa menene, na sa kuma gashi nan Opay, ga PalmPay. So account ɗin nan PalmPay, Opay ko Access Bank za ka iya amfani da shi wato wurin receiving kuɗi. So a taƙaice kenan, yanzu tunda ka yi adding payment method kuma ka canza sunanka, ka mai da shi ainihin suna wanda dai zai zama details naka dai irin is correct. So abun da za ka riƙa shi ne wurin ads ɗin nan za ka zo. In ka zo wurin ads, bari in nuna muku misali yanzu. Kun gani? Kun ga ads ɗin da na yi da, kun gani? Ga su nan. In kun lura limit me na ce daga 1000 zuwa 5000. Kun gani? Limit daga 1000 zuwa 3000. Limit daga 5000 zuwa 750. Limit daga 800, okay, wannan na Ghana ne. Bari kada ba Ghana abun ne ya kawo mu ba. Yauwa, kun ga limit daga 3000 zuwa 6000. Ina fatan kuna ganewa. Kun ga limit daga 1000 zuwa 5000, 1000, 3000, 5000, 750. Wannan still Ghana cedis. So a taƙaice dai kun gani wannan ma Ghana cedis ne. To ba abun da ya kawo mu ba kenan, amma dai in kun lura ina sa limit kaɗan ne saboda me? In samu in yi taking profit sosai. So a taƙaice kenan. So yanzu in kana so ka fara, abin da za ka yi shine za ka yi posting ads ne. Yanzu bari mu je post ad. In ka yi clicking post ad ɗin nan, sai ka je yanzu kana so ka riƙa siya wurin mutane ne ko kana so ka siyar ne. Bari mu fara da idan kana so ka riƙa siya wurin mutane. Idan ina so in riƙa siya wurin mutane, abin da zan yi shine zan yi clicking wannan asset, sai in sa me kake so ka yi. Wannan gaskiya USDT ko za ka iya yin su BTC su menene, amma menene USDT nan ne ake samun kuɗi. So za ka bar shi asset USDT. So kai ɗan wane country ne? Don wannan method nake son koya muku zai yi amfani ma kowane country. Na ce muku zai yi amfani wa kowane country. Ina fatan kun gane. So yanzu ni ɗan Najeriya ne, so zan yi selecting wurin fiat currency, zan sa NGN. Tunda ta naira za a riƙa tura abin kuɗi. So akwai fixed, akwai floating. So fixed ɗin nan shine duk price da ka sa, ko da market price ya canza, kai naka ba zai canza ba. Amma idan ka sa floating, in price na market ya canza, naka ma zai canza automatically. Amma tun da mu dama method namu ba ruwan mu da wani market price, za mu riƙa sa ƙara kuɗi a sama ko kuma mu rage kuɗi a ƙasa. Za mu bar shi a fixed ne. So a fixed ɗin nan za mu sa nawa ne fixed price ɗin da muke so mu siya dala. Yanzu in kun lura ana sayan dala at nawa ne? 1000, 1190 something ko? To mu yanzu tun da siya za mu yi wurin wani mutane, tun da siya za mu yi, ba za mu sa kuɗi yayi yawa ba. In ana siya 1195 misali, mu za mu siya wurin mutum 1190 tunda za mu siya kaɗan ne wurin shi. Ban san ko kun gane ba. Amma idan za ka yi sell ne, za ka sayar da crypto, shine za ka ƙara kuɗi. In za ka yi buy, kuɗinka zai zo ƙasa. In za ka yi sell, kuɗinka zai je sama. Misali yanzu in zan placing ads na buy yanzu, zan sa price ɗina ya zo ƙasa da na mutane tunda siya zan yi wurin mutane. Ina fatan kun gane. Siya zan yi wurin mutane. In zan yi sell ne, Shine zan sa kuɗina ya je sama da na mutane. A buy, abin da ya sa za mu yi sa kuɗin mu ya zo ƙasa da mutane shine muna siya ne. In mutum zai siyar mana da crypto, misali ana sayar da dala, ana siyarwa rate shine 1195. To mu za mu ce za mu siya 1190, kuma muna siya ne daga menene, daga na 3000 zuwa na 10,000. Kun ga wanda ke da crypto kaɗan zai siyar mana bayan da ya iya, ba wai ma bayan da ya iya ba, za mu samu customers ne. Ina fatan kun gane. So bari in ba ku misali, tun da buy ne, zan ce okay, ina siya yau market price 1194.99 ne, ko mu za mu ce okay, 1190 za mu siya. Ina fatan kun gane, 1190. Sai mu je next. Kun gani, fixed, sai ka sa price naka na buy kenan. Za ka riƙa duba market price. Market price ana sayarwa, bari mu ƙara koma baya. Bari mu ƙara koma baya saboda ku tabbatar menene market price. Market price kun gani 1193. Mu kuma za mu sa nawa? 1190 a wurin buy kenan, wato za mu siya crypto wurin mutane kenan. In kuma za mu siyar ne, bari mu je, in za mu siyar ma mutane ne, mutum ke so ya siyar mana, wato da mu, sorry, idan mutum mu muke so mu siyar ma wani, za mu sa kuɗin ya zo sama. Za mu ce okay, ba za mu siyar da shi in ana market price, in ana siyarwa 1193 ne, kun gane? Mu za mu ce a'a, to mu za mu siyar at the rate of 1195 ko 96. Kuma za mu riƙa siyarwa daga na 2000 zuwa na 15,000 misali, ko na 10,000. Ina fatan kun gane. Bari mun placing ad za ku gane me nake nufi. So yanzu kun zo wurin sell. Sell ɗin nan shine wa'anda ke so su siyar muku da shi, wato kai you are buying kenan. Kai you are buying, su kuma they are selling. To kaga su price ɗin ma 1192 ne. To mu za mu ce za mu siya at the rate of 1180, 86 ma ko 80, 80, bari mu sa shi 87, kada mu sa buri yayi yawa. 86 ma dai. Kun ga har 88 ana siya, 1100 ana abin nan ana siya ga 1188, 1100, bari mu gani. Kun ga har 87 ma, kun gani. So daɗin mutum ya fara duba price kenan kamin ya sa price nashi. Kun ga har 85 ma ana siyarwa. Kun gani, wannan shi daga 50,000 zuwa 2 million zai siyar. Amma kun ga price da ya sa 1185 zai siya wurin mutane. Kun ga har 83 ma, kun gani, har 83. Kuma duka kowa na samu. Kun ga shi wannan 82 ma ya sa, kun gani ko abin da ke ci daga 10,000 zuwa sama. Shi yasa ya sa 82. Bari ku gani. Kun gani har 81 ma. So daɗin mutum ya zo ya duba price kenan. Kun gani. Kun ga har 80 ma, kun ga, kun ga irin wanda abin da muke yi shine wannan shi ma. Abin da muke so mu yi shine wannan yake yi. Kun ga limit da ya sa ai 4000. Kun ga sai ya sa 1180. In kun lura trade nashi 1908 trade nashi, kuma completion rate nashi kun gani 94.20%. So it's very good completion rate. So kun gani kenan. Kun ga wannan daga 20,000 zuwa sama 1080. To mu yanzu abin da za mu yi shine mu za mu dawo da price namu ma ƙasa. Kun gani ma wanda ma ya fi mu ma son banza, shi daga 1179 shi zai siya. In kana so ka sayar mai, zai siya at the rate of 1179 per dollar. In kuma shi zai siyar ma, shine wurin buy ɗin nan. In shi zai siyar ma, za ku ga kusan 1193. So yanzu bari mu je wurin ad ɗin. Za mu yi posting ad. A wurin post ad ɗin nan mu za mu siya naira wurin mutane, NGN. Za mu siya naira wurin mutane. Nawa ne mu za mu riƙa siya? Nawa ne price da muke so mu siya? Za mu siya 1170, bari mu sa 74.5. Kun gane ai? Shi ne in za mu siya, in mutum na so ya siyar mana da dala, ga abin da za mu riƙa siya wurin shi nan. 1174. In zai siyar ya siyar, in ba zai siyar ba ya bari. Abun kenan. Sai mu je next. Yanzu ka sa price naka, ka yi research akan nawa mutane suke sayar da nasu. Kun gane? Nawa mutane suke siya. Sai kai ma ka zo in za ka siya sai ka sa naka ya zo ƙasa, sai ka je next. Total amount of crypto, nawa ne capital naka wanda idan mutum ya zo zai siya, wato nawa ne capital naka wanda kake da shi. Ban san ko kun gane magana na ba. Wanda idan mutum yana so ya sayar ma, ya ce zai siyar ma da dala, zai siyar ma da $5.
In ya ce zai sayar ma da $5, kaga za ka iya, kana da kuɗin da za ka tura mai in kuka daidaita. So yanzu za ka iya farawa da 20,000, 30,000, 50,000, har capital ma da kake da shi. In kana da capital sosai, to wannan ma business ne wanda za ka iya focusing. So yanzu za ka sa misali, yanzu za ka siya har zuwa $2,000, 2 million kenan. Sai ka ce okay, limit naka daga nawa kake so ka siya? Limit naka bari mu sa maybe daga dalar nawa, bari mu sa daga 2,000 zuwa, okay, sun ba za ka iya siya daga four, ba za ka iya siya daga less than 4,000 ba. Da za ka iya sawa har 1,000, but ina ganin saboda yanayin yadda dala ya tashi, shi yasa yanzun nan sun sa limit ɗin 4,000 kaɗai za ka iya abun nan. To za ka iya sawa daga 4,000 zuwa 10,000 shine za ka riƙa siya. Idan mutum yana so ya siyar da dalan 4,000, zai iya siyar ma. In yana so ya sayar da na 5,000, zai iya siyar ma. Yana so ya sayar har zuwa dai 10,000. Sai ka yi selecting payment method. A ina kake so a tura ma kuɗin? Sai ka zo ka yi selecting add payment method ɗin nan. Sai ka je ina zuwa. Okay, up to five payment method za ka yi sawa. Okay, a ina, okay, sorry, payment method ɗin nan na buy, wato idan za ka siya, a ina ne kai za ka iya tura ma mutane kuɗi? Wato idan mutum na so ya siyar ma, idan mutum na so ya siyar ma da dala ɗin, za ka yi selecting bank transfer. Wato za ka iya yi mai bank transfer. Ina fatan kun gane. Bank transfer. Sai me kuma? Idan kana da wani payment method, za ka iya selecting. Kamar kana da irin ko irin mobile top up ko makamancin haka, za ka iya zuwa ka yi selecting. Amma mostly kun ga bank transfer ake abun nan, ake selecting. Cewa idan kana so ka siya a wurin mutum kenan, wato yana so ya sayar ma da dalan, ina za ka iya tura mai kuɗi? Za ka yi mai bank transfer. So bank transfer zai zama Access, Wema, ina ne ko ina ne za ka yi mai bank transfer. Sai menene? Sai ka zo wurin payment time limit. Payment time limit ɗin nan shine minti nawa zai ɗauke ka ka tura mai kuɗin. Ka bar shi a 15 minutes. Ka bar shi a 15 minutes. Don mafi yawan mutane idan suka ga payment time limit naka yayi tsawo, ba za su ma siya wurinka ba ko su siyar ma ba. So ka bar shi a 15 minutes, sai ka je next. Nan 4,000 to 10,000, kar ku manta, kar ku sa yayi yawa, amma dai bari ma mu rage wannan. Mu mai da shi maybe mu ce $500. $500. Kun ga za a yi charging naka $1, $1 ko za a yi charging naka a duka transaction da za ka yi na $500 ɗin nan. So ba wani abu ba ne, za ka samu kuɗin da ya fi $1 a wannan abun. So a taƙaice kenan. So bari ku gani. Sai ku je next. Idan kuka je next, za ku sa terms and condition naku. A wurin terms and condition naku nan ne, a wurin terms and condition naku nan ne za ku saka cewa okay, bari in ba ku terms and condition. Misali za ku ce, "We are always online." Misali, "We are always online." Sai ka ce "Please note." Sai ka ce number one, za ka iya sa cewa okay, tun da kai kake siya wurin mutum ko za ka iya sa cewa don't, okay, we make payment ASAP. Misali number two, please release our crypto as soon as we make, ko kuma as soon as our payment is done. Misali, ina dai baku misali, kai ma za ka iya sa yanda ka ga dama, amma dai a number three sai mu sa misali, sai mu ce "Don't use any crypto related terms." Abin da ya sa na ce wannan shine kada su zo su yi muku description ko narration da crypto ko su ce BNB, BTC menene, a zo ka samu matsala da bankin ka. So shi yasa. Sai number four, za ka iya sa cewa, ce We charge ₦50 transfer fee. Transfer fee. Kun gane? Sai ka ce if you agree to our terms, please tell me to proceed. Kun gane ai? Sai number five za ka iya cewa, ina gani kusan shi kenan. Kai ma za ka yi tunanin abin da za ka abun nan. So the most important one ɗin shine wannan: we charge ₦50 transfer fee. If you agree to our terms, please tell me to proceed. Wannan is very important. Sai kai copying wannan kawai. Kai copying nashi, sai ka sa shi a wurin auto reply ɗin nan. Ta yanda duk wanda ya yi placing ko kuma yake so ya siyar ma da coin ko yake so ya siya wurin ka, zai receive nashi automatically. So sai ka zo ƙasan nan. So ka zo ƙasa, ka bar shi a all regions ɗin nan. Wannan registered menene, kar ka taɓa kowanne, ka bar shi, kar ka sa kowanne conditions, ka bar shi. Wayannan condition ɗin shine misali za ka yi cewa idan ka wanda kake so ka siyar ma crypto ɗin, dole sai ya yi register da Binance for more than 300 days ko for more than 30 days ko for more than 60 days, depending. Amma ka bar shi saboda me? Saboda ka samu clients da yawa. Ka bar shi a all region. Sai wannan ka bar shi a status, ka bar shi offline now, publish manually. Abin da ya sa na ce haka shine kar ka yi publishing. In ka gama creating ad naka, za ka duba, sai ka in ka ga dama ka yi publishing. Yanzu mun gama setting up buy namu, bari in je preview. Preview, kun gani, mu muna siyan crypto, muna siyan dala a wurin mutane at the rate of 1174.50. Kuma za mu siya $500 ne. Kuma limit da za ka iya sayar mana shine 4,000 zuwa 10,000 kaɗai. Kuma bank transfer muke yi. Idan za ka sayar mana, mu za mu tura ma kuɗi zuwa banki. Kai kuma sai ka mana releasing crypto. Region ko ina daga duniya, in dai har za ka iya tura mana kuɗi a naira, za mu siyar ma. Sai remark, we are always online zuwa ƙarshe dai. Gashi nan dai zuwa ƙarshe. Sai ka je post now. In ka je post now, sai ka je done. In ka zo wurin ads naka, kun ga yanzu is offline. Yanzu idan na sa shi a online, duk wanda ya zo wurin home ɗin nan zai ga abun nan namu, zai ga ad namu. Wato wurin sell, sell shi zai zo. In ya zo wurin sell, zai ga ad namu. Ina fatan kun gane. Ban san ko kun gane magana na ba. Ina fatan kun gane. A taƙaice kenan. So yanzu a buy kenan, kai za ka siya wurin mutane kenan. To kai kuma idan za ka siyar fa, idan za ka siyar, lokacin da za ka yi placing ad na siyarwa shine idan ka yi accumulating, ka sissiya, ka sissiya, ka sissiya yayi yawa. To kai kuma lokacin za ka zo ka sake siyarwa. Wurin siyarwa ɗin nan kuma za ka sake tapping wani profit ne. Bari in nuna muku yadda za ku siyar. Amma for instance, bari in nuna muku yanzu. In ka tabbatar you are ready with this, kawai sai ka je nan, ka yi clicking active. Ka ga the ad is now online. Ban san ko kun gane magana na ba. The ad is online in the sense that ad namu yanzu duk wanda ya zo yana so ya siya dala from 4,000 to 10,000 zai samu ya siya. Kun ga yanzu irin masu so su siyar da dala na ƙaramin kuɗi haka, ka ga ba za su sha wahala ba, za su siyar mana, za su samu su siyar mana. Ban san ko kun gane maganan ba. So a taƙaice kenan yanda arbitrage ɗin nan yake kenan. Yanzu is online. Duk wanda ya zo nan, ya zo sell, zai iya ganin ad namu nan. Mu ba za mu gani ba saboda mu ne ke da ad ɗin. Kun gane ai? Mu ba za mu gani ba. So yanzu za mu jira ne mu ga wayanda za su yi placing order a wurinmu. So idan mutum ya zo ya yi placing order a wurinmu, ta yaya za mu mai? Za ka ga wurin order ɗin nan, za ka gani. All orders za ka gani a nan wurin. Za ka gani a nan. Idan mutum ya zo ya yi placing order, yanzu na yi bidiyon nan ne da asuba wuraren 4:29 AM. So zai yi wahala in samu wanda zai placing order. So but idan ka samu wanda yake so ya siyar ma, za ka ga ya zo ta nan. Idan ya zo ta nan, kai kuma za ka yi clicking ad ɗin. Za ka yi clicking na nawa yake so ya siya. Za a nuna ma kuɗin da za ka tura mai.
So in ka tura mai kuɗin, sai ka nuna, ka gaya mai cewa okay, ka riga ka tura kuɗin, yayi ma releasing coin naka. Ina fatan kun gane. So yanda za ka yi kenan. Yanzu shi kuma yana receiving kuɗin, zai ma releasing coin naka. Yana ma releasing coin naka, za ka ga kuɗin ya dawo nan wurin funding ɗin nan, za ka ga kuɗi ya ƙaru a wurin nan. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan, kun ga P2P. Yanzu muna da order guda ɗaya. Muna da order guda ɗaya, muna da ads guda ɗaya, advertisement guda ɗaya. Na buy kenan, wato mu za mu siya. To idan mu za mu siyar fa, za ka zo wurin plus button ɗin nan. Ka zo wurin plus button, maimakon buy sai ka je wurin sell. Kun ga da mun yi buy, yanzu za mu yi sell. Me muke so mu siyar? NGN ko dala muke so mu siyar, shine USDT. Ina muke so a tura mana kuɗin? Shine fiat currency, Nigerian naira. Za ka yi tura, in kai ɗan Ghana ne, in kai ɗan Cameroon ne, in kai ɗan Niger ne, za ka yi selecting currency dai naku, sai ku bar shi a fixed. Kun gane ai. Sai ka zo okay, nawa ake siyarwa yanzu? Yanzu ana sayar da dala ne at the rate of 1170, 1193 ko? To mu za mu sa, za mu siyar at the rate of 1195. In mun sa, mostly kun ga ana siyarwa 93 ko? 93, 92, 90. To mu za mu sa 95, sai mu sa maybe ma point 50. Kun gani kenan. 1195.50, sai ka je menene next. Na nawa kake iya siya? Kun ga yanzu available crypto is zero. Ba ka da crypto a cikin wallet naka, shi yasa ba za ka iya sell order ba, ba za ka iya nuna, ba za ka iya irin siyarwa ba saboda ba ka da komai a ciki. Da a ce kana da shi, irin waɗanda ka siya wurin mutane, za ka ga sun taru a nan. To in za ka siyar kuma, sai ka zo ka yi creating sell ads ɗin nan. Misali yanzu sai mu je, za ka ce "Please enter the amount of dollar." Yanzu misali kana da balance naka a nan $300 ne, za ka sa $300. I'm sorry, $300. Ko misalin balance naka, let's say $500 ne, za ka sa $500. Ga $500. Kai ka siya at a cheap rate, kai kuma za ka siyar at a high rate. Ban san ko kun gane wannan trick ɗin ba. Wannan abu ne wanda mafi mutane gaskiya ba su la'akari da shi, ko kuma ba su ma san cewa ana yi ba. Kawai ina baku wannan trick ɗin ne saboda waɗanda su, if you have the time, kawai ka mai da wannan business naka. So kun gani, daga 4,000 za ka iya, kun ga sun ce "Exceed the minimum available balance." Minimum available, kun ga ba mu da kuɗi a ciki, shi yasa suke ce mana wannan, amma dai bari na muku yanda za ku yi. So order limit, in mutum na so ya siya wurinka, nawa ne kake so ka siyar mai? Menene limit ɗin da kake so ka siyar mai? Ban san ko kun gane ba. Za mu sa daga 4,000 zuwa 15,000. 4,000 zuwa 15,000 kawai shine za ka sayar ma mutum. Idan mutum wato yana so ya sell order, yana so ya siya wurinka, za ka siyar mai da crypto ɗin 4,000 zuwa 15,000 ne kawai, ko ka sa 4,000 zuwa 12,000 don ka samu ka ja kaya da yawa. 4,000 zuwa 12,000. Sai ka yi selecting payment method. In ka zo wurin payment method, za ka ga payment method ɗin da ka sa ga ɗazun nan. So sai ka yi selecting. Idan mutum na so ya tura ma kuɗi, ka yi mai releasing coin ɗin, wani banki zai tura ma? Sai ka yi selecting bank ɗin. Ka ga na sa banki, akwai bank transfer guda biyu, akwai MoMo, akwai PalmPay. So ba za ku ga Vodafone ba saboda ban canza currency ɗina zuwa Ghana, kuma kai ba dai wannan dai kawo mu ba. Zan zo yi video akan wannan game da wanda suke so su ma su fara wannan. So but for now dai za ka yi selecting wani banki kake so a tura ma kuɗi. Bari misali in selecting wannan. Za ka yi adding kuma ka ce maybe mutum bai ba network a wannan, zai tura ma zuwa na biyun nan. Ina fatan kun gane. So ga shi nan, sai ka yi selecting menene completion rate naka, sai ka sa 15 minutes, ka je next. Abin da sa ba zai je next ba, yanzu kun ga minimum balance namu. Yanzu bari dai in yi wani abu. Bari in nuna muku misalin wani abu dai. Bari in je overview. Bari in je, sorry, transfer. Let me transfer, let's say bari in sa $100. $100 dai saboda nuna muku dalla dalla. Bari in je funding, in je P2P. In na je P2P yanzun nan, kun ga a P2P wallet ɗina, bari ku gani. Misali yanzu na siya crypto wurin mutane har balance ɗina ya kai kusan $100. Kun ga $100 ko a balance ɗina na funding. Kun.
Kun gani, kamar yadda na gaya muku, funding za ku riƙa zuwa. Kun ga balance ɗina $100. So yanzu zan iya placing sell order. So bari in je, na je wurin funding, sai in je wurin P2P ko sai in je ads. Ads. Mu da muke so, kun ga yanzu ana sayarwa 190, 192, 190 abun nan. To mu za mu sa shi a 195 ne, 0.5 ma. So bari mu je, sai mu je ads. In muka je ads, sai mu je plus ɗin nan. Sai mu je wurin sell. In ba ku manta ba, sai mu selecting currency namu, ni ɗan Najeriya ne, NGN. Sai mu selecting fixed. Nawa ne kake so ka riƙa siya? Mun ce 100, 1195.68. Bari mu sa shi haka. Sai mu je next. Za ka sa in dai kai kamar kana so ka siyar ne, za ka sa price ya je sama. In kana so ka siya ne, za ka sa price ya zo ƙasa. Ina fatan kun gane trick ɗin. Sai ka sa all $100 da ke cikin account ɗina. Kun ga yanzu balance ɗin ya zama $100 ai. Sai ka je from 4,000 to 12,000 shine za ka siyar. Kun gane, 4,000 to 12,000. Idan mutum zai siya na 4,000 zuwa 12,000, ya zo wurinka. In yana son kaɗan kenan, sai in sa wani ina kake so a tura ma kuɗi, bari in sa OPay. Sai in je 15 minutes ko. Kun ga yanzu ya je. So yanzu zan yi copying, zan sa terms and condition ɗina na siya. Number one, zan ce we are fast. Wani fast and always. Za ka iya sa abin da ka ga dama. Kawai ina dai baku kawai misali, fast and always online. Sai ka sa please note. Please note number one. Sai ka ce okay, tun da kai ne kake siyarwa, za ka iya sa terms and condition cewa, za ka iya cewa please release my coin as soon as you receive my payment. Sai ka ce two, I don't pay kobo. Abin da ya sa na ce I don't pay kobo, yana daga cikin hanyar da ake samun kuɗi. So misali yanzu in za ka tura mai kuɗi, zai siya misali crypto na 4,000, sai ya kama $3, $3 point, sai ya kama, sorry, idan misali yanzu ya me sunan shi, sell muke yi ko mu za mu siyar. Idan misali yanzun nan mutum zai tura mana kuɗi. Okay, za ka ce mai please don't pay kobo, tunda kai siyarwa kake yi, please. Okay, za ka iya barin shi ya tura ma kobo ɗin, ba wani matsala, tunda kai siya kake yi. Ina fatan kun gane. Da a ce kai ne za ka siyar, za ka ce a baka irin kai za ka tura kuɗin, za ka ce a kai baka tura kobo. Na manta ban sa a description na ɗazu ba. But bari mu duba me za mu sa a description na number two. Za mu iya cewa, ina zuwa. Please don't use any crypto terms. Sai ka je number three. Ina zuwa number three ko sai mu sa, menene kuma za mu sa? Ina gani ko wannan ma ya yi ma, tunda mu siyarwa muke yi. Ko? I think it's okay. Kai ma za ka yi tunanin me kake so ka saka a nan. Ina fatan kun gane. Za ka yi tunanin me kake so ka saka a nan. Sai wurin auto message ɗin nan ka yi copying wannan. Ka yi copying. Sai ka abun nan. Yanzu za ka yi sa ma number three. Please make, please don't click. Okay, please don't say you have sent money except you have done To misali kenan. Kuma za ka iya cewa maybe number four ka ce menene? Due to network, bari mu sa maybe due to network issues at times you can drop your receipts for fast release of coin. Yanzu wannan ma ya isa kawai. Shi kenan, sai ka zo ka sa, ka bar shi a all region, ka bar shi a offline nan, sai ka je preview. Kan gani kai you are siyar, you are selling of USDT ɗin kenan. Za ka siyar, price naka kuma 1195.68. Sai abun nan total amount fixed. Kun gani, total amount $100 kake so ka siyar. Actual amount $1, wato za a yi charging naka kenan. Ka ga reserved fee 0.20 ba wani abu ba ne, za ka dawo da kuɗin ka wurin nan. Sai menene limit? Kai za ka riƙa siyar ma mutane ne da suke so su siya from 4,000 to 12,000. Ka gane ai. Bank da kake so a tura ma kuɗin idan mutum zai siya kamin ka yi mai releasing coin, bank ɗin shine me? Gashi nan bank ɗin da na sa Opay. Sai payment time 15 minutes, within 15 minutes za ka yi ma mutum releasing coin nashi. Sai region, all region, gashi nan dai, sai ka je post. Idan ka je post sai ka je done. So za ka gan shi a offline. Bari in kashe wannan, za ka gan shi a offline. Yanzu ka ga za ka iya sell, za ka iya buy. In kana da crypto za ka yi sell, in kana so ka sayi crypto kuma za ka yi buy. So a taƙaice bari in nuna muku inda kuɗin yake. Idan kana so ka siya crypto ɗin, kada ka je ka siya wurin P2P ka ce za ka siyar. Maybe ka zo ka siya a nan ka ce za ka siyar. Ban san ko kun gane ba. Ads za ka yi placing. Idan mutane sun siyar ma sai ka siyar. Dan in ka ce za ka riƙa siya a nan kana siyarwa, to za ka yi losing ne. Ina fatan kun gane. Dan ka ga za ka zo ka siya a the rate of maybe 1193, in ka zo siyarwa kuma za ka zo ka siyar maybe ka ga kana losing. But idan advertisement ka yi placing, to inda trick ɗin dama yake kenan. Ads za ka riƙa placing. In advertisement ka yi placing, ka siya at your own price. Sai kuma menene sell? Ka yi selling at your own price. Ina fatan kun gane. Yanzu na yi bari in je wurin sell ɗin nan. Da a ce zan bar wannan sell limit ɗin nan ko kuma in ce sell order ɗin nan da na yi placing, in bar shi for like one hour. One hour to ad ɗin, by that time na san mutane sun tashi an fara harkokin siya da siyarwa. Dan yanzu kun ga ƙarfe 4 ne na dare. So but idan na bar shi yanzu a haka, misali zuwa maybe safiya wuraren su 6, a ce in fara trading daga 6 zuwa 6 ko kuma 6 to 10 na dare, to zan yi making abun da ya tashi daga wurin siya da siyarwa ɗin nan. Zan yi making abun da ya tashi daga dai $10 dai zan iya samu. 10,000 dai ba zai gagare ni ba idan na fara wannan, in siya, in siyar, in yi placing, in siya, in yi, in siyar, irin dai kun dai gane ai. So a taƙaice kenan. Yanzu sell order ɗin nan, duk wanda ya zo yana so ya yi buy zai ga order namu a nan. Mu ba za mu gani ba saboda mu muka yi placing. Kun gane ai. Zai ga order namu a nan. In dama na ƙaramin kuɗi yake so ya siya, kawai zai clicking buy, muyi yarjejeniya da shi, ya tura mun kuɗin, ni kuma mai releasing coin. Kun gane? To in ya tura mun kuɗin, kuɗin ba wai zan je in kashe ba ne fa. Abun da zan yi kuma shine wurin order ɗin nan na buy, idan mutum ya zo kuma yana so ya siyar mun shi kuma, kun ga nan ni zan siyar mai, nan kuma yana so ya siyar mun. To idan mutum na so ya siyar mun, to kuɗin nan da aka tura mun da za a siya wannan, to shi zan yi amfani da in yi me, in riƙa tura ma waƴannan su kuma. Ina fatan kun gane. Kun ga ina siya at the rate of 190, 1174, ina siyarwa at the rate of 1195. So in kun lura akwai gain kusan how many, kusan nawa? Kusan 10 naira and above. Yanzu idan muka je calculator, za mu je calculator mu sa 10 naira times, misali a ce a rana ka yi transaction na $200, za mu ce times 200, kun ga 2000 kenan ko?
Misali 10 naira ka yi transaction, wani ma zai iya zuwa ya irin in akwai traffic ko za ka yi transaction na $100 ka sake siyarwa. Maybe a ce misali wurin buy ka yi siya $500, zai zama times 500 kenan, $500. Sai kuma wurin sell ka yi siyar da maybe a ce $500 shi ma. Misali zai zama kuma 10 naira gain naka ko times 500 kenan, 10, 10, kun ga 10,000 a rana da wayanka ka yi making 10,000 naira. Me ka rasa? In dai ba wai irin mutum yana da rashin godiya Allah ba, amma dai it's normal, at least dai for the meantime dai at least wannan trick ɗin shine mutane suke amfani da shi suke making kuɗi. Duk da cewa in kun lura za ku ga ba a san wani zai ta tunanin da na ce arbitrage, zai ce a to in ya zo ya siya a nan ya zo siyarwa, kun ga ai yana losing. So ba yanda ake yi kenan ba, trick ɗin da na baku nan to shine dai ake yi. Wato ba dan dare yayi ba da kun ga cewa mutum wani yayi placing order yana so ya siya wannan crypto ɗin da mu, wato yana so ya siya ko kuma yana so ya siyar mana. Amma yanzu kam dare ya riga yayi. Amma bari in ɗan bar shi na wayansu mintuna dai mu gani, sai mu ga yanda abun zai kasance.
So haka dai za ku riƙa jira, wato ku gani, ku riƙa refreshing, amma za ka tabbatar da cewa network naka yana da kyau. Ina fatan kun gane. Za ku tabbatar cewa menene network naku yana da kyau. So a taƙaice kenan. Yauwa, ha to kun gani yanzu you have a new P2P order. You have a new P2P order. Bari in je, zan je order. Yanzu da kaga ka yi receive message "You have a new P2P order", za ka je order ɗin nan. So kun gani wani yana so ya siya na 6,000. Kun gani wani na so ya siya na 6,000 pending. Yauwa, yanzu that is the best time in nuna muku yanda abun yake. Kun ga wani na so ya siya, tunda mu sell kenan ko wani na so ya siya wurin mu na 6,000, that is $5. Zan je menene pending, wurin pending ɗin nan. Sai in duba wane ne wannan. Bari mu gani. Da zaran ya tura kuɗin, da zaran ya tura kuɗin, za ku ga an sake turo muku message. Zai tashi daga nan zai koma wurin menene unpaid ɗin nan. Fa okay, zai koma wurin zai dai bari dai mu gani tunda ya ce zai siya ne, za mu riƙa jiran mu gani ko ina zai tura kuɗin, a Opay ne ko a ina ne zai tura, ba mu sani ba dai. Bari mu jira mu ga ina ne za a turo kuɗin. Abin da nake so ku fahimta da wannan P2P ɗin shine ko on no account mutum zai ce muku ya tura kuɗi ba ku yi receiving alert ba ku mai releasing coin. Ko da wasa kar ku yi wannan. Ko da wasa mutum in dai ba wai ka ga gashi an tura kuɗi, yes, gashi nan kana ganin kuɗin ya shigo account naka ba. Ko da wasa kar ka yadda ka mai releasing coin dan scammers na da yawa. So yanzu kana expecting a turo ma 6,000 naira. Ina fatan ka gane. Yanzu misali kun ga wannan da zai siya na 6,000 yake so. Kun ga duk da cewa na sa price sosai haka, amma gashi mutane still zan riƙa samun order da zan bar order. Amma don wannan zan rufe ba da jima ba. Wannan ina gama transaction ɗin zan rufe order ina so da dama kawai na yi ne saboda wannan tutorial ɗin. So bari mu jira, za ku jira ya yi making payment. Idan bai yi making payment within, bari mu gani, within 11 abun nan minute ɗin nan ba, idan baka yi receiving kuɗi ba, automatically za a yi cancelling order ɗin. Ina fatan kun gane, za a yi cancelling order. So za ka riƙa jira, wato za ka riƙa jiran me sunan shi, za ka riƙa jiran wannan ya turo ma kuɗin. So bari mu ɗan jira tunda ya riga ya yi placing me sunan shi order ɗin, definitely zai tura kuɗin. So bari mu jira shi. Ehen, to kun gani ya ce "Please release crypto for P2P order." Bari mu gani, in kuka duba nan za ku ga ya ce ya tura kuɗin. Ya ce ya tura kuɗin. In ka duba, in za ku lura yanzun nan za ku ga nan wurin an ce menene payment method, payment received. Kar ku danna payment received sai kun tabbatar kun yi receiving kuɗin. Ina fatan kun gane. So yanzu ya ce ya tura kuɗin, za mu jira, ba za mu mai releasing ba. You wait patiently. Kun gane ai. You wait patiently sai ka yi receiving kuɗin.
Kuma za ka iya duba, kun san wani lokaci banki na ɗan da matsala, kun gane ai. Wani lokaci ana samun matsalan bank haka, ba za ku yi receiving alert ba. So to fasten the transaction, so da ka samu feedback mai kyau, to fasten the transaction, ku yi ƙoƙari ku riƙa duba mobile bank naku. Ina fatan kun gane. To za ku riƙa duba mobile bank naku saboda me? Ku gani in kuɗin ya shigo. In ya shigo, ba sai kun jira alert ba ai. Kawai za ku yi releasing coin ɗin. So yanzu mun kam za mu tsaya jiran alert ne. To yanzu ma ya ma. So kun gani ai. Kun gani, ga shi nan ya shigo. So kuɗin ya ma shigo. Kun gani, ga shi nan credited. Kun gani ai, kuɗin ya shigo. 6, okay, 5:02 AM. Kuna gani ai. So a taƙaice kenan, yanzu tun da mun yi receiving, me za mu yi? Za mu je payment received. Yanzu za su tambaye ka, Binance za su tambaye ka, ka yi receiving kuɗin ko ba ka yi receiving kuɗin ba? Za ka zo wurin "I have received and verified the following amount." Za ka yi ka yi receiving. Ina fatan kun gane. Ka yi receiving kenan. To za ka yi clicking wannan "I have received and verified the following amount." Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan. A taƙaice yanda abun yake kenan. Ina fatan kuna fahimtar wannan abun nan ɗin. In ba ka yi receiving kuɗin ba, kakka nuna, kakka irin yi musu, kakka yi musu releasing coin ɗin. Yanzu tunda na yi receiving kuɗi, na tabbatar kuɗin ya shigo account ɗina, zan je "I have received", sai in je menene, "I have received" menene, to confirm kuma zan yi release. Za su tambaye ni passkey ɗina, wato ko kuma PIN ɗina. Zan sa passkey. Yanzu zan amfani da fingerprint ɗina in yi ma wannan releasing coin. Done. To yanzu na gama transaction da shi. Transaction na da shi is completed. Kun gane yadda abin yake kenan. Yanzu kun lura, na siyar mai at the rate of 1195 kuma ya siya. So haka za ku riƙa ganin mutane da yawa suna siya. Ina fatan kun gane. So kamin ka sani, ka riga ka abun nan. So yanzu bari closing wannan sell order ɗin. Sorry, buy order kenan zan yi ko? Okay. A sell order zan yi closing tunda ni na siyar mai. Yanzu bari mu jira ko za mu samu wani da zai yi buy order, so da nuna muku yadda buy order ɗin yake. Bari mu jira ko za mu samu wanda zai siya shi ma. Bari mu jira mu gani ko za mu samu wanda zai tura mana abun nan ɗin. Yanzu matsalan shine ba mu san time da za mu zo mu abun nan ba, saboda kun ga yanzu asuba ne. But yanda dai kuka ga na yi na sell ɗin nan, haka nan ake yin na buy ɗin shi ma. Ina fatan kun gane. So yanda kuka ga na yi na sell ɗin nan, haka nan shi ma na buy yake. So ba tare da wani ɓata lokaci ba, yanda abun yake kenan. Bari mu ɗan jira mu gani. Zan ɗan yi pausing video. So yanzu na receive message cewa wani ya yi placing order na sell. Yanzu kun lura wani na so ya abun nan. Wani na so ya siyar mun da dala. Kun gani, yana so ya siyar mun da $5. Kun gani, wani na so ya siyar mun da $5. Yanzu $5 ɗin nan, kun gani, ga user ɗin yana so ya siyar mun da $5. So $5 ɗin nan, kun gani, zan siye shi at the rate of 5,884.24. 5,884.24 shine zan siya $5 ɗin nan. Kun gani ai. So a $5 ɗin nan, abin da za a yi shine zan yi clicking payment, pending payment ɗin nan. In na yi clicking pending payment, zan yi clicking abun nan make payment. Kun ga kuɗin da zan tura mai nan 5,500, 5,884. Je make payment. In na je make payment, ga account number shi nan, name, account, bank account, bank name. So ga shi nan, zan yi copy ne kawai, in yi copy in je in tura mai 5,884. Amma idan kun lura a terms and condition, kar ku manta ku saka "I don't pay kobo." So kaga in zaka tura mai, ba za ka tura kobo na 20.24 ɗin nan ba, kawai za ka tura 5,884. So kun gani, ku kun yi abun nan, kun siyar at the rate of 6,000, kun siya at the rate of 584. So kun gani, Transaction ɗaya kawai kenan. So just imagine how many transactions za ka yi carrying out daga safe zuwa dare. So that is that about wannan arbitrage ɗin. So yanzu bari in je, bari in mai transfer. Zan copy account number shi nan, sai mai transfer. Bari in transfer sai in dawo. Yanzu na yi mai transfer, zan yi clicking transferred, notify seller. In na je kawai zan jira. Na riga na za a yi notify na cewa na tura kuɗin ko shi ma zai mun releasing. So akwai wani abu da nake so ku fahimta a nan. Kakka mai mutum releasing coin sai ka ga kuɗi. Sannan kuma idan ka tura kuɗi mutum bai ma releasing ba har wannan time da ke counting time yayi ya ƙare, ka yi menene? Ka yi appealing. A wurin appeal ɗin nan za ka tura musu screenshot ne cewa ka tura kuɗi mutu wannan kuma bai ma releasing coin ba. Su kuma za su yi contacting nashi. Idan bai releasing coin ɗin da wuri ba, za a ma releasing automatically. Ina gani, ina fatan kun gane. So yanda abu yake kenan. Yanzu bari mu jira mu gani wannan zai releasing ko ba zai releasing ba. Za mu ba shi time. So za mu ba shi time. In bai releasing ba, wani lokaci yakan ɗan ɗauki, maybe wasu ma if they are busy, sai ga ya ɗauki 30 minutes ma ba ma releasing ba. But kawai in summary, yanda ake arbitrage ɗin kenan. So yanzu na tura mai kuɗin, ina jiran abun nan nashi, ina jiran response nashi ya mun releasing coin. Zai mun releasing coin. Abin da sa kuka ga ya siyar mun da $5, kun san limit da na sa kenan, limit ɗin da na sa kenan. So dole kakka siya da yawa kuma kakka siyar da yawa idan kana so ka abun nan. Kar ku manta, a terms and condition ɗina na ce I do charge 50 naira, in ba ku manta ba. So kun ga 5884 ɗin nan, ba zan tura ma 884 ba, zai zama 5000, 5000 34, 5834 zan tura mai. Na cire 50 naira na charges. Ina fatan kun gane. Na cire 50 naira charges. So da na riga na faɗa terms and condition ɗina. Ina fatan kun gane. But in most cases, kamin ka tura kuɗin kama mutum message, za ka yi clicking misali nan, ka ce kun ga kai abin da ka ce, we charge 50 naira transfer fee. Kun ga bai riga ya ce komai ba. So za ka yi tambayar shi, "Should I proceed? Should I proceed to make payment?" Amma tun na riga na yi making payment, yanzu bari mu gani zai releasing ko ba zai releasing ba. In fact, zai ma yi releasing, so da zai dawo ya zo ya karanta wannan abun nan, tun da cewa bai ce in proceeding ba. But in most cases, kamin ka tura kuɗi, ka ce, "Should I proceed?" So da ka tabbatar eh, wannan irin za ka yi proceeding ne ko dai yaya, zai siyar ma din ne ko ba zai siyar ba. So bari mu jira shi ya mana releasing dai. Za mu jira, sometimes yakan ɗauki lokaci, amma bari na yi pause video saboda mu samu a yi releasing. Yanzu kun gani ya yi mana releasing coin ɗin. In kuka dawo wurin order, za ku ga ba komai, amma idan kuka zo wurin completed ɗin nan, za ku ga completed order ɗin. Kun gani, gashi nan ya mana releasing. Kun gani ai, ina fatan kun gane. Kun gani an mana releasing. A taƙaice, yanda ake arbitrage na wanda na ce zan nuna muku kenan. In kana da hali, za ka ci gaba da yin kayan ka. So it's very very interesting gaskiya. Abu ne wanda kowa zai iya. Kamar yadda na gaya muku, home sai wallet, yanda abun yake kenan. Ina fatan kun fahimci wannan abun. So idan baka gane komai a wannan, ko kuma idan akwai wani abu da baka fahimta ba, kana so in ƙara muku wani bayani, za ka iya yin dropping comment. So da me zan yi ƙoƙarin Allah ya dan kun lura da videos ɗina, ina ƙoƙari ina replying comment na mutane. So wanda bai subscribing ba, ka yi ƙoƙari ka mana subscribing, ka yi mana liking wannan video, in son samu ka mana sharing. So a taƙaice kenan. Kar ku manta ku yi liking, ku yi commenting, ku yi subscribing. Assalamu alaikum.